Wa ja'ala dhulumati wan nur. Da Allah ya ce wa ja'ala dhulumati wan nur, ja'ala a nan bi ma'ana khalaqa ne. Saboda ja'ala takan zo da ma'ana biyu, ko ta zo da ma'ana khalaqa ko ta zo da ma'ana sayyara. Idan ta zo da ma'ana sayyara to ta ta'adda bi maf'ulain, za ta zo da maf'uli guda biyu ne. An fahimta? Kamar yadda Allah ya ce wa ja'alakum mulukan, kaga kum shine maf'uli na farko, mulukan shine maf'uli na biyu, sai zama wannan sayyara kun mulukan kenan. Amma nan da kaje Allah ya ce wa ja'ala dhulumati, kaga nan maf'uli ne guda ɗaya, wan nur wannan adafi ne akan wannan maf'ulin, don haka ban maf'ulai biyu ba ne. Sai nuna cewa khalaqa, ja'ala ne bi ma'ana khalaqa, bi ma'ana wa khalaqa dhulumati wan nur, kamar yadda ya ce khalaqa samawati wal arda, sai kuma ya kara da wa khalaqa dhulumati wan nur, shine ma'anan wa ja'ala dhulumati wan nur. An fahimta? Shine Allah madaukakin sarki ya ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, ay ma'a hadha kullihi kafara bihi ba'du ibadihi wa ja'alu lahu sharikan wa adla. Amma duk da haka sai gashi waɗansu daga cikin bayin Allah sun daidaita Allah da wani wanda shi ma bawa ne kaman su, sun ɗaukaka shi har sun bashi matsayin da shi ne matsayin ubangijinsu. Waɗannan mutane sun yi babban taɓargaza ta hanyar da za a daidaita tsakanin Ubangiji da bawa. Ai abu ne guda biyu waɗanda ba sa taɓa haɗuwa. To shine Allah ya ce kafirai kan suna daidaita Allah da wani. Duk wanda kaga yana kai wani matsayin Allah ko da wane ne wani, to wannan ya bi layin summal ladina kafaru. Duk wanda a cikin addininsa akwai daidaita wani tare da Allah a matsayin dukkansu ɗaya ne, ko ɗaya uban ɗaya ne, to ya bi layin kafirci, shine summal ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Duk wanda kuma ya ɗauki wani wanda ba Allah ba, ko wane ne, ko da cikin annabawa, ya ce kamar yadda za a iya roƙon Allah shi ma za a iya roƙonsa, ko yanda in ka shiga cikin damuwa za ka nemi agaji da neman gausi a wurin Allah, shi ma za a nemi agaji da gausi a wurinsa. To wannan shi ma ya daidaita wancan ɗin da Allah, shine ma'anan thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Jama'a an gane? Wannan sura ba tana magana ba ne akan jahiliya na farko na mutanen mushrikan Makka, a'a, har yau har gobe tana aiki. Duk wanda ya wannan aiki na haɗa wani tare da Allah a cikin bauta yana cikin thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Jama'a an gane? Mu je gaba.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Huwa alladhi khalaqakum min tin, shine ubangijin nan wanda ya halicce ku daga yumbu. Thumma qada ajalan, sannan sai ya yanke ajali na iya adadin rayuwarku. Wa ajalun musamman indahu, sannan akwai wani ajalin kuma na musamman na daban wanda shi kuma yake wurinsa, shine ajalin tashin kiyama. Thumma antum tamtarun, sannan duk da haka sai gashi kuma kuna shakka, kuna kokonto ko kuna musu akan wannan. Allah ce huwa alladhi khalaqakum min tin, ya'ni abahum Adam. Allah shine wanda ya halicci farkonku, wanda ya fara ne daga annabi Adam, an halicce shi ne daga turbaya. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Shi Adam ɗin nan khalaqahu min turab, an halicce shi ne daga turbaya. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab. Allah madaukakin sarki ya taba cewa mala'iku inni khaliqun basharan min tin, zan halicci dan Adam amma da tabo. Sai Allah ya sa aka ɗebi, ya ɗebi garin ƙasa busasshe, sai aka jiƙa shi. Wannan busasshen shine khalaqahu min turab. Da aka jiƙa shi sai zama min tin, sai zama tabo. Wannan taɓon aka kwaɓa shi har sai da ya bushe, har sai zai zama wato yayi tabo, yayi ƙarfi, yayi baƙi. Shine inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce min hama'in masnun. Sannan bayan wannan kuma aka ci gaba da dandaka shi da sarrafa shi har sai da ya juya ya bushe, ya bushe har sai ya zama min salsal, kaman kasko. Daga baya Sai aka daɗa ƙyanƙyasa shi wannan kaskon, sai da ya zama mai ƙarfi kamar kaskon da aka ƙona, sai zama wa khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Sai da ya kai wannan kafin sai aka halicci ɗan adam. Wannan bil adama shine annabi Adam, shine wanda Allah ya ce ya fara halittarsa daga taɓo. Mu kuma dukkanmu sai muka zama daga wannan minha khalaqnakum, wannan shine asalin tushen halittar mu. Wa fiha nu'idukum, kuma ita ce makomar mu. Za a tona kabari sannan sai a binne mu a cikinta. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikinta ne za a fitar da mu a ranar kiyama. To shine Allah ya ce thumma qada ajala. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce ya'anil maut. Sannan sai Allah ya sanya muku ajali na cewa bayan kun zo duniya za ku rinka zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wane zai daɗe ya yi shekara 100, wane zai wuce 100n, wane zai ƙasa da 100n kaɗan, wane zai sauko ya yi tsakiya ya tsaya a 50, wane zai mutu bayan ya zama lamma balaga a shuddahu ya kai shekara 30, wane zai yi ƙasa ya mutu yana cikin samartaka a shekara 10 tsakanin wannan zuwa 20, wane kama zai mutu ƙaramin yaro ne, wane kuma zai mutu tun lokacin yana ɗan jariri, wa minkum man yutawaffa, sannan kuma akwai wanda zai mutu tun yana cikin ciki, wa minkum man yutawaffa min qabl. Wannan shine ajal, iya ajalin da Allah yanke maka ba za ka wuce ba. Summa qada ajala, kowa sai Allah ya sanya masa ajalinsa, kowa yana jiran nasa ne. Allah ka sa namu ya zo mana da alheri. Wa ajalin musamman indahu, akwai kuma wani ajalin na musamman wanda Allah ya sanya masa lokaci, indahu a wurinsa ne. Abdullahi dan Abbas ya ce ya'anil akhira, wannan shine ajalin tashin kiyama. Fa idza jaa ajaluhum, idan wannan lokacin ya zo, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wannan ajalin na mutuwa ko wannan ajalin na tashin kiyama ba a ragewa ba a karawa, in lokacin ya zo dole za a yi shi. Kuma in ajalin mutuwarka ya zo, mutum zai iya roƙa yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah a dan jinkirta mun ko minti ɗaya, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Hakan an zo tashin kiyama la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo ba sai kwatsam. Ajalinta in ya zo kawai sai dai a fara, babu abin da zai sa a ce an samu matsaya ko inconvenience daga wurin Allah ya ce an dan jinkirta. A'a, babu world time ballantana African time. Time ɗin da za a samu irin na Allah ne wanda ba jinkiri a cikinsa. Shine wannan wa ajalun musamman indahu, ajali na musamman wanda Allah ya yanke wa lokaci kuma shi ya san shi yana wurinsa. Ma'anan indahu shine wato a wurinsa ne kadai, ba wanda ya san date da time da appointment ɗin lokacin tashin kiyama sai Allah shi kadai. Amma maktubun, Allah ya rubuta fa, amma sai Allah ya kiya buɗe wannan rubutun wani ya gani sai shi kaɗansa. Wannan yana daga cikin sirrin Allah da babu wanda ya sani. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Yana ɗaya daga cikin mabuɗan ilimin gaibi guda biyar waɗanda ba wanda Allah ya sa ya leƙa su ya gansu, ballantana ya ga satar amsa. Daga ciki akwai tashin kiyama. Allah ce yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ƙarshen sanin lokacin yana wurin Allah ne kaɗai. An fahimta? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana wato inna ma ilmuha, qul inna ma ilmuha inda rabbi, kace ilimin tashin kiyama yana wurin Allah ne kaɗai. La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda yake tsinkayo lokacin sai Allah kaɗai. Thumma antum tamtarun, Allah ya ce amma duk da wannan har yanzu kuna kokonto. As-Suddi ya ce thumma antum tashukkun fi amri sa'a, duk da waɗannan dalilai da suka zo muku ɓaro-ɓaro akan cewa lallai akwai tashin kiyama da za a yi sakamako akan ayyukan mutane, amma har yanzu akwai shakka da kokonto a cikin zukatanku, to ya kamata ku yi imani. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi wa kansa kirari cewa ka san Allah kuwa? Ya ce wa huwa Allah, shine fa Allah, fis samawati wa fil ard, a cikin sama da cikin ƙasa da dukkan su shine Allah. Ya'lamu sirrakum, yana sane da abin da ke ɓoye na sirrinku, wa jaharakum, yana sane da abin da ke bayyane gare ku, wa ya'lamu ma taksibun, kuma yana sane da dukkan abin da kuke aikatawa.